Ɗaukar Fansa, wallafar Fadila Lamido, wanda ni Anti Mimi nake karanta mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Idan mai saurare bai manta ba, a jiya mun tsaya ne wajen da Zakiya take cewa ga kanan katon maye masiyaci mai siffar biri. A nan muka tsaya, a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ji ta yi an kasa wayar, don haka ita ma ta sauke tana huci. Wani kululun bakin ciki ne ya tsaya mata a wuya. Cikin ranta ta ce, lalle ma yaron nan yana wasa da ni, wallahi idan babba bai ja girmansa ba, ba zan ji kunyan mai rashin mutunci ba wallahi. Mikewa ta yi da nufin kai ma baba waya, har ta fara tafiya ta ji ina maganar da ya ne zuwa biyu suka tsaya mata a rai, zagin da ya yi mata, sannan kiranta da ya yi da mai kama da aljanun daji. Cije leɓe ta yi, sannan ta koma bakin gado ta zauna, jikinta har kyarma yake wajen sake kiran layin yayin Ashmar a karo na biyu. Sai da ta kusan kasewa aka ɗauka. Daga jin sallamarsa ta gane wayan yayi Ashmar ne, da haka ta gaida shi cikin fara'a, ya amsa sannan ya ce, to rigimammiya, yaya aka yi? Na san Zakiya ce kwana biyu baki ji mu ba ko? A'a, ni ina son ne na yi magana da Anti Maryam ne. Jim yayi sannan ya ce, ai ko bata nan, yanzu nan suka fita da Ashraf, kuma gashi bata fita da waya ba. Wani haushi ne ya sake kama ta. Cikin bacin rai ta ce, yaya, da daddaren nan ka bar shi ya fita da ita, to ina za su? Wallahi sista ban sani ba, na dai ji dai yana cewa budurwarsa ta fi ta kyau, gila yar ƙura za su yi. Lalle ma wannan Ashraf ɗin ɗan rainin wayo ne, ya ce min mai siffar aljanun daji, yanzu kuma ya ce wa Anti Maryam budurwarsa ta fi ta kyau, me yake nufi? A cikin zuciyarta take wannan tunanin, a fili kuwa cewa ta yi, tab, kai ka yadda yanzu ya tafi da ita suka bar maka gida ka yi gadi ko? Murmushi kaɗan sannan ya ce, to yaya zan yi da su Zakiya? Kin ga inda kusa miki sai ki zo ki taya ni hira. Taɓa baki ta yi sannan ta ce, yawwa yaya, daman ina da wata tambaya, wai dan Allah yaya aljanun daji suke? Dariya yi sosai ba kaɗan ba. Ita ko Zakiya wannan dariyar ta Ashmar sosai ta sa ta a wani hali, man da lamshe ido babu abin da take. Muryan yaya Ashmar akwai wani sinadari a cikinta, ko magana yake ba ta so ya daina, balle kuma a ce yana dariya. Tsagaitawa yayi da dariyan sannan ya ce, gaskiya auta, yarinta na daminki da yawa, banda abinki ni na taɓa ganin aljani ne da zaki tambaye ni kamannin su? Sai a lokacin ta buɗe idonta ta ce, ni fa aljanar daji na ce maka. Dariya sai ke cewa da shi sannan ya ce, gaskiya sista, ni ban taɓa ganin su ba. Shiru ta yi, zuwa can ta ce, to idan anti ta dawo ka tambaye ta, amma kar ka bari wannan Ashraf ɗin ya ji. Fatima manyan ƙasa, daman dalilin kiran kenan? Ba shi bane, daman zan gaya mata ne baba ya hana ni zuwa ko ina, rabon da na fita tun ranar da ka zo, wallahi duk na gaji, a takure nake. Cikin mamaki Ashmar ya ce, laifi kika yi sista? Wallahi babu abin da na yi, wai cewa baba yayi idan na fita samari na biyo ni. Lallai dole baba ya hana ki fita, su ma samarin garinku ba su da hankali. Gabanta ta ji ya faɗi, ko shi ma ya Ashmar yana nufin ba ta da kyau ne? Ji ta yi ba za ta iya haƙuri ba, don haka ta ce, yaya Ashmar, kana nufin ba ni da kyau ne? Ban faɗa ba sista, ni ba haka nake nufi ba, na ga kin yi ƙanƙanta ne, na san ba za ki wuce 16 ba, dalilin da ya sa na faɗi haka kenan, wane ni in ce ba ki da kyau? Murmushi ta yi har Ashmar na jin sautinta sannan ta ce, har ka sa na ji daɗi, dan Allah idan antina ta dawo komai dare ka haɗa ni da ita. Ban miki alƙawari ba Fatima, ki kwanta ki bacci, ita ma tana dawowa kwanciya za mu yi, kin ga dare yayi. Kasa kiran ta yi ba tare da sun yi sallama ba. A cikin ranta ta ce, shi ma wannan yayi Ashmar ɗin ɗan ra'ayi ne wallahi. Tsaki ta ja sannan ta ja bargo ta kwanta. Shi wa Ashmar gaba ɗaya ya kashe wayarsa dan ya san halin Zakiya da naci, tana iya addabarsa. 11 saura sun Maryam suka dawo, lokacin Ashmar ya kumbura, don haka ya rufe su da faɗa tare da tambayar inda suka je. 11 saura su Maryam suka dawo, lokacin Ashmar ya kumbura, don haka ya rufe su da faɗa tare da tambayar inda suka je. Daga Ashraf har Maryam haƙuri suka yi ta bashi, don haka ya sassauta fushin shi. Zuwa can ya miƙe tare da kama hannun Maryam ya ce, tashi mu je ɗaki, kai kuma ka kwana a nan. Dariya Ashraf bai tare da faɗin, Allah ya tashe mu lafiya, ni ma yanzu zan shiga gida. Washe gari da safe, bayan Ashraf ya shirin zuwa ofis ne yake gaya wa Maryam hirarsu da Zakiya, sai dai Ya kula kamar bata ji daɗin maganan ba, dan ya ga sauyin fuskarta. Shiru ta yi, fuskarta kamar za ta ce wayyo Allah, sai dai tana ƙoƙarin basarwa. Tafa suke za ta mai rakiya kamar yadda suka saba kowace safiya, sai dai yau abin ya mai bambara kwai, domin kuwa sun saba mannewa suke da juna har sai sun nufi cikin gida suke rabuwa, amma yau Maryam ta shiga gaba sai sauri take binta kawai yayi da kallo. Su ma ma'aikatan da ke ta shawagi a gidan kallon su suke, domin ba haka suka saba ganin su ba. Kunya ce ta kama Ashmar, dan ya san duk wanda ya gansu a yau zai ce babu lafiya. Gashi duk inda Maryam ta wuce wai gowa ake a kalli bayanta. Kunya ta sa shi ya fara susa ƙiya. Salama ya a bakin falon Ummi tare da tura ƙofar ya shiga. A cikin Ummi ya ga Maryam zaune ta sunkuyar da kanta ƙasa, Ashraf da Ramadan zaune a gefen su. Daga bakin ƙofar Ashmar ya tsaya, sannan ya ce, "Ummi, me ta ce na yi mata?" Dago da kai Ummi ta yi ta watsa mai harara, sannan ta mai da idonta kan Maryam tare da sa hadinta ta dago kanta ta ce, "Maryam, gaya min me ya miki?" "Babu komai Ummi, kawai ban jin daɗi ne." "A'a Maryam, ban son ƙarya. Na san akwai abin da Ashmar ya yi miki, ki faɗa min gaskiya, ba na son kina yawan sa damuwa a ranki, kin ga baki kaɗai bace, ko dan lafiyan abin da ke cikin ki." "Ummi, wallahi bai min komai ba." "To shikenan Maryam, amma dan Allah ku dawo kamar da, ba na son ganin ku a haka. Gaskiya shekara 3 da auren ku ban taɓa ganin kun shigo min daban-daban ba sai yau." Ƙara sun koyar da kai Maryam ta yi, jin Ashmar sun shiga gaisawa da Ummi yasa ta yi sauran barin falon. Gaba ɗaya falon binta suka yi da kallo. Maryam na kulewa Ummi ta juyo cikin damuwa ta ce, "Ashmar, wallahi ka mai da hankalinka, na san akwai abin da kai mata." "Ummi, ni dai iya sani na ban mata komai ba, lafiya kalau muka tashi tare ma muka yi breakfast. Na san dai bayan na miki na gaya mata jiya da dare mun yi waya da Zakiya." "A hab, ai na sani, na san bai wuce akan Zakiya ne ta tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Tun yaushe na gaya maka ka fita harkar yarinyar nan?" "Ummi, ba fa wani abu na ce a kanta ba, waya muka yi da Zakiya cikin wasa da dariya, kuma abin da na gaya mata kenan, kawai na ga ta hau fushi." "Ashmar, gaskiya ka gyara halinka, ni na kula ma kishi kake da yarinyar nan Zakiya, idan ba haka ba me ya dame ka da ita?" "Ummi, kishi kuma? Kishi fa kika ce, namiji ce ita da zan yi kishi da ita? Ai na kula kai baka son ka ga Maryam na ba wa wani abu muhimmanci, duk sai ka damu kanka." "Wallahi Ummi ba haka ba ne, amma tun da kin ce haka, daga yau babu ruwana da Zakiya, ko magana da ita ba zan ƙara ba. Wataƙila idan na yi haka na huta har na fita daga zargin da kuke min." Yana gama faɗan haka ya miƙe ya fice. Ummi ko faɗi take, da dai ya fi maka. Ashmar na fita Ashraf ya kalli Ummi ya ce, "Wallahi Ummi, yaya ba shi da laifi, laifin na Anti Maryam ne da ba ta son a faɗi laifin Zakiya." "Ummi, ita Zakiyan wace ce ita da anti za ta takura ma kanta akan wata Zakiya? Wallahi ni ina ganin ƙoƙarin yaya Ashmar akan yadda yake biye wa yarinyar." Murmushi Ummi ta yi sannan ta ce, "Ashraf, wallahi ina sane na masa haka, gara ya kiyaye yarinyar zai fi zama lafiya, wallahi bana son fitina." Ramadan ne ya ce, "Yauwa Ummi, gara da kika fahimci haka, wallahi yarinyar nan ba ta da kunya. Mun taɓa zuwa gidansu ni da yaya, ta yi tafa kan idon yaya tana murguɗa min baki." Cikin zafi Ashraf ya ce, "Baka ga zabga mata mari ba, tare da yaya fa muke, ta yaya zai bari na dake ta?" Ummi ce ta kalle su tare da faɗin, "A bar zancen ya isa, babu abin da ya dame ku da ita, ta je ta karanci rashin kunyanta, ban taɓa ganinta ba kuma ban sha'awar ganinta." Ashraf ne ya ce, "Ai Ummi, sai kin ganta takaici zai fi kama ki, ‘yar ƙaramar yarinya sai salon jaraba." "To Allah ya shirye ta Ashraf, amma in dai ta tafi a haka bata ji daɗi ba, a ce mutum ba shi da mai shaidan arziki, albasa ba ta halin ruwa ba." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya.